Zancen ƙasa babban zance ne. Aiki zan yi tuƙuru fi sabilillahi saboda ƙasata, ba saboda abin da zan samu ba ko saboda abin da nasara zai bani ba in ci amanar ƙasata da 'yan ƙasata. Wannan ba zancen ƙasa ba ne. Zancen ƙasa zance ne na aiki fi sabilillahi ga ƙasarka don al'ummarka ta hita cikin ƙangi da ikon Allah. Zance ne na zuciya guda. Kenan ka a yi mishi lalar fahamta da ana dibin zancen ƙasa 'yan kurakuran mutane ne. Wanda duk ya ce haka nan ba, bai san ma'anar zancen ƙasa ba, kuma bai yi ma waɗanda sun ka rigaye mu adalci ba. Na gaya muku, mutanen ga mun ka ba su sarakunan ga duk da na gayi, amma ƙasa sun ka zaɓa. Zancen ƙasa ya sa sai da an ka kashe su, ba su gudu ba, ba su ɓuya ba. Insha Allahu ba za mu gudu ba, ba za mu ɓuya ba. Ƙasarmu Nijar akwai wani lokaci da ta kwanta, shi ya sa hanyar gada waɗanda sun ka rigai mu sun ka hidda, mun ka ɓadda ta. To insha Allahu hanya wannan ta tashi, ko da mu ko ba da mu ba, mun san ba za ku yarda ba ƙasarmu ta koma milkin bauta. Wannan ya ƙare insha Allah. Shi an ma'anar wannan rana, tunatar da ku, ku ba banza ba ne, ba ku hito ga mutanen banza ba. Niger shekara 5000 da sun ka wuce, ina gayin shi mutane na ganin kamar tatsuniya ne. Milki, mun san milki fiye da shekara 5000. Niger akwai waɗanda yau ba a yi musu fahamta ta ƙwarai ba, ana ce musu Mazumi ko Magumi ko Mazumawa, ba Maguzawa ba. Wannan fahamta ta mutane da ba su da addini, ƙabila ce. Sun ka yi zama Nijar, sun ka je kuma cikin ikon da aka yi Misira, sun hiddo muna waɗanda aka ce ma dynastie ta Fir'auna. Ba Fir'auna fahamtar da an ka yi ba ta mutum ne mai musguna ma mutane, mai kahirci. Iko ne na baƙin mutane an ka yi Misira. Mu Nijar ba baya muke ba, ba mu taɓa zama baya ba, ba za mu taɓa zama baya ba insha Allah. An yi abin da an ka yi don a sarar da mu. In an hiddo sakamako sai a ce mu ne ƙasa ta baya. Ina ne mun ka zan ƙasa ta baya? Cikin tarihi ko cikin zamanmu na yanzu, duk gidan da ka shiga ba ka rasa mutum ko bai da komi yana da ɗan garken shi na tunkiya ko awaki biyu ko uku, kaji ba a zance, shi ma arziki ne. Ana sa shi cikin lissahi, ana yi muna lissahi, a yi muna sakamako a ce mu ne na baya? Ba a sa shi. Wanda duka gani makiyayi ne, manomi ne. Kenan in ma damana ba ta yi kyau ba, akwai bisashe waɗanda muke da su. Kenan ba ta da inda a tsaya a yi zance fi sibillahi, ba ta yiwa a ce mu a baya. Ba mu a baya ba, mu mun san da wannan tsari ne na sarar da mu, yasa cikin zuciyarmu mu gaza. To daga yau na san kun gane da ba za mu gazawa ba, tunda komi an ka ce mu ne na baya, ka tai da sakamakonka mu ne na baya, amma mu mun san fi sabilillahi ba na baya ba ne. Allah bai maida mu baya ba, ba wanda zai iya maida mu baya. Mun ka zo 2023, wata na 7, kwana 26, don mun ga inda ake son a kai ƙasanmu. Mun ka ce to, mun lumce ido, ba mu ga kyawun mi ba, ba mu ga kyawun makabta ba. Kuma makahin da ƙarfi an ka so a maida mu makamai, ba ma mun ka lumce idon ba, lumce muna ido an kai. To da mun ka riga mun ka buɗe su, mun ka ga hasken rana, mun tsaye da wannan lumce ido, insha Allahu, sai bakin ranmu. Ƙasarmu mun ka ce za mu tsara kanmu bisa kai ga gimshiki huɗu. Gimshiki na farko, da yarda Allah, shine tsaro da hulɗa tsakankanin 'yan ƙasa.
Tsaro shekara da shekaru an ka yi ana walwalewa, ana walwalewa, sai da tsaro ya taɓarɓare. Wannan abin ba abin da za a yi shekara guda ko shekara biyu ba ne a ce ya bi hanya. Tunda rishin tsaro wani lokaci har jiki ya bi, ya zan jini. To sai an ɗauki lokaci a ciwo kanshi. Kuma da raida Allah da addu'ar da ake yi, sallar da ake yi ko ina, insha Allah, wannan da tsarinmu za mu ganin bakin zare, insha Allah. Shi yasa kulli na biyu cikin wannan, 'yan ƙasa su zan duka ya kansu ya kawo Nijar muke yi ma. Kenan in mun san da Nijar muke yi ma, tsaron Nijar yana nauyi ne bisa kai ga ɗan ƙasa duka. Kamar wadda yake nauyi bisa kai ga Amadu Tanimun Kuran Daga sai da an ka kashe shi, haka yake nauyi yau da mun ka buɗe ido bisa kai gare mu. In kuna tune shekara 2 da sun ka wuce, ƙasanmu tsaronta mun sa ta ga hannun milkin mallaka. Yaya ne milkin mallakar da mun ka yaƙa ya kashe muna uwaye, ya kashe muna kakinni, ya zamanto bisa kai gare shi ne za mu dogara, ba mu dogara ga Allah ba? Kun san akwai kuskure. To mu mun dogara da Allah, kuma mun dogara da matsayinmu da Allah ya ba mu, da mu ba banza ba ne. Mun ka ce milki wanda za mu yi na biɗan ma 'yan ƙasa tsaro ne. Shi an maharin ya zam babban gimshiki kuma wanda za mu cimma insha Allah. Gimshiki na biyu shine adalci cikin jagoranci. Komi ka kai, ka san in ɗan adam bai san da abin da a cikin zuciyarka ba, bai san da niyyarka ba, Allah ya sani. Magana za ka yi kan ka buɗe baki, Allah ya san abin da za ka gayi. Aihuwarka an ka yi tun kana cikin ciki ma kan ka hito, Allah ya san abin da za ka zama. Bisa kai ga wannan, mun ka ce adalci tilas ne ga 'yan ƙasa. Mu yi milki na adalci. Arzikin ƙasa na 'yan ƙasa ne. Ba ta yiwuwa a ce Nijar arzikin da ke gare mu bai da misali, kuma a ce kullum mu ne ke gidan jiya gona goje. Wani bi har bayan gidan jiyan ma muke zuwa, gojen bai ma yi noma ba. Wannan ya kamata mu san da shi. Arzikin ƙasa ya zan na 'yan ƙasa, ya unhwani 'yan ƙasa, kuma Allah ya yi ma wanda an ka cuta sakamako. Shi ya tsakankaninmu da 'yan ƙasa, ba za mu ci amana ba. Wanda ya ci amanar ƙasa, Allah zai yi ma 'yan ƙasa sakamako. Fatar da muke yi kullum kenan. Arzikinmu zai koma ga hannunmu. Arzikinmu ya komo ga hannunmu. Aiki gimshiki ne. Mu tashi mu yi aiki tuƙuru. Nijar ba a ce muna aiki. Wanda lokacin da rana na ƙunar jama'a, sai ka samu nasaru ke cewa 50 degrés, amma sai ka tardo manomi cikin gona yana riƙe da galma ko yana riƙe da hauya, tunda wasu galma suke unhwani da ita, wasu hauya suke noma da ita. Wannan makiyayi ka gan shi bayan bisashen shi yana kiwo cikin ni'ima ta damana. Mu ba noma ƙarhi. Noma kuma akwai salon noma da ya kamata mu kula da shi. Shi ya sa mun ka hiddo wannan da kun ka gani shekara guda an samu an yi Difa, nan Damagaram an yi, Gasama an yi, Maraɗi, Gyan Vali da Giratawa, an ka je cikin Doso wajen Gaya, shi ma an ka yi. Shinkafa ce an ka yi ba ta yi ƙasanmu, wani wuri an ka ce musu taba kawai ƙasar suke yi. Ku ji, taba kawai. An ka ce musu in ba taba ba, in ka sa masara ba ta yi, in ka sa shinkafa ba a mazance. Me yasa an ka horashe su da shibka taba? Taba sai dai yunwa ta kashe ka, ban ga abin da za ka tamna da taba ba.